Gobe to amma kusan wannan muna iya cewa shine kamar wanda ya kai ƙololuwa. Mun dai duba al'amarin, an ga yadda yake, kuma an gode ma waɗanda suka ba da haɗin kai a cikin mutanen na waɗanda suka tuba suka bar wannan laifi, kuma suke taimaka ma gwamnati da jami'an tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya, musamman a yankunansu, musamman ɓangaren Katsina ta Kudu. To mun gode musu, mun yaba musu, ko mun nemi su ci gaba da wannan ba da haɗin kan, ko gwamnati, jami'an tsaro za su gaba da taimaka musu tare da zuwa dukkan haɗin kai. Ko a yau ɗin nan muna tare da wasu sun kawo wata bindiga da suka karɓa hannun cikin wasu irin marasa wasu kangararru. To kuma sannan waɗanda suka ƙi mai da ba da haɗin kai, musamman ɓangaren ya wajen Jibiya da Batsari da masu shigowa Kurfi da Dutsen Ma da wani ɓangare na Matazu da Musa. To mun gaya musu cewa wannan kusan shine taro na ƙarshe da za mu yi don wai a zauna a tattauna maganar sasanci. Ko dai su karɓi zaman lafiya, ko kuma abin da ake guje musu, jami'an tsaro su zo su shiga su tabbatar da cewa don dole ma sun karɓi zaman lafiya. Kuma mun gaya musu ƙarara cewa waɗannan mutane da suke garkuwa da su, musamman na wajen Jibiya da Batsari da sauran wurare da suka ɗaiɗai nan wajen irin su Bakori, to babu wani sharaɗi na dawowa da su. Mun gaya musu a dole daga nan zuwa ranar Alhamis su dawo da su ba tare da wani sharaɗi ba, ko kuma duk abin da ya faru to zai faru. Wato abin da dai muka ce masa da ƙarshe cewa wannan al'amari ya kai ƙarshe kuma an kai tuka tuka tik. Saboda haka mai son zaman lafiya ya karɓi zaman lafiya, wanda bai son zaman lafiya kuwa to zai ɗanɗana kuɗa shi.
Za ku yi amfani da ƙarfin soja kenan?
A guji hamma da ƙarfin soja da gaske za a yi da ƙarfi. Dukkan jami'an tsaro za su haɗu su tabbatar da cewa an tabbatar da zaman lafiya a jihar Katsina, a ɓangaren arewa maso yamma ta Najeriya, wanda dai mu abin da ne ya shafa, musamman Zamfara, Sokoto, Kebbi da Kaduna da Niger. Wannan babu wani maganar sassautawa a cikin wannan al'amarin. Duk abin da jami'an tsaro za su yi na tausayawa da nuna cewa a yi abin da an yi, duk abin da gwamnati za ta yi ta yi. To amma ƙalilan da suka iya karɓa ɗin, to ba za mu ɓata mana lokaci ba, ya kasance sun hana mana zaman lafiya, sun hana gwamnati ayyukan ci gaba a musamman a wayannan wuraren da suke wayannan abubuwan a yanzu.
Ko kun sa musu wani lokaci ne na
Eh to, kamar yadda muka ce, waɗannan mutanen suka riƙe da su su sako su nan da kwana 2. Kuma ai babu sauran wani magana wai lokaci, magana a zauna lafiya ne ko kuma jami'an tsaro shiga aikinsu.
Allah ya tabbatar da
To madalla.